Nan hankalinsu sun tafi, kansu ya kwance gabaki ɗaya, babu hankali a jikinsu gabaki ɗaya. Abinda suke so ala kulli halin sai sun zauna sun mulke mu, mu kuma alƙalma sun nuna cewar ba a san su. Ka manta yanzu ƙuri'a ma da kake gani, fiye da rabin wannan ƙuri'a da ta ƙarya ce, ba ta gaskiya ce tsakani da Allah. Kamar da aka yi zaɓen 2015, aka je mutane kowa ya zaɓi wanda yake so, ai ba haka aka yi ba.
Inda ta ƙarya ce, ai da card reader ba ta karɓe ta.
Ai babu card reader, ai ƙarya ne wannan. Duk mafiya yawa duk ba sa card reader ba. Kai ban sani ba ko ka je ka yi zaɓe, ai ba wani card reader. Yaran da suka da yawa daga ciki kawai sai ka je ka yi zaɓen ka, ka je ka tafi. Duk ƙarya ce wannan. Amma duk wannan ma mun yarda, tunda a hakan ma mun ci zaɓe, to ƙaryar taku mun yarda da ita, kuma an ci zaɓe a haka. Amma na gaya maka, duk inda ka ga ƙuri'ar da Abba ya samu, 99 cikin 100 mutane suka je suka zuba. Domin ma ba mu ma da ƙarfi, su suka je suka yi, jami'an tsaro su suke magana da su, INEC su suke magana da su, kowa su suke magana da su ta hanyoyi da yawa. Su suke ɗiban kuɗin hukuma, ba ma kuɗin da suka sata na da, na da ai su a gurinsu ya shiga lahira, ya aljihunsu lahira ne. Saboda haka ba nan suke magana ba. Kana ganin yanzu sun soma ɗiban kuɗin local government, kuma za su ɗibi kuɗin jiha. Kuma na gaya maka cewa dukkanin irin wannan abubuwa, Allah ba azzalumin kowa ba ne. Ba yadda za a yi ka zo jiha kamar irin Kano ka zo ka ce wa kai dole sai ka yi mulki. Ba a yi. Inda muna yi lokacin da nake da Obasanjo da sojojin Najeriya da waye da waye 2003, ai da ban tafi ba. Amma mu mun riga mun gane cewar yayin da mutane ko kuskure suka yi, ni na san a lokacin 2003 kuskure ne. Amma ka zauna kana rigima da su, kuskure kuke yi, kana cewa ƙarya ne, ba kuskure ba ne, waye waye, kamar da ake a halin yanzu. Ai rigima kake jawo kanka, kake kawo al'umma. Mai daraja a irin wannan aka zo, shi da kansa zai ɗaga hannu ya ce to shikenan, wannan abun nan an haƙura. Saboda haka in alheri muka yi za ku gani, in ma ba alheri kuka yi ba, muka yi ba za ku gani wata rana inda alherin sai a ce da su su dawo su zo su ci gaba.
Distinguished Senator, guda cikin jigo a tafiyar gwamnatin jihar Kano ya yi zargin cewa a lokacin zaɓe, musamman a yankin cikin ƙwaryar birnin Kano, kun yi amfani da ƙarfi gurin korar mutane, amma a yankin wajen Kano an yi zaɓe sahihi, har ma ya ba da misali da ƙaramar hukumar Katama Madobi, wadda ya kada kai a wannan ƙaramar hukuma. Ya kalli wannan zargi?
To, abin da mutane nake son su gane, ni yanzu ɗan siyasa ne na ƙasa, ba ma na Kano ba. Ballantana Madobi Local Government, ballantana Kwankwaso. To gara Kwankwaso, duk sanda je gaida iyaye da 'yan uwa nakan zauna da su muyi maganar siyasa. Muna da local government ward 12. Na soma girman da yanzu na saki abubuwa. Sanda nake filin siyasa, babu wani mutum a wannan lokaci da ya sai kawo wargi. Yanzu Kwankwaso da ma Madobi Local Government ta ɗan yi min nisa da bin diddiginta da zuwa unguwanni. Duk wani babban gida, ban ce da kai gidan can jefi ba, duk wani babban gida za ka ce babban gida a cikin shekarun nan kusan 30 ba wanda ban je ba. Musamman sanda nake a ƙasa, ko gaisuwa, ko ɗauko mara lafiya a kai shi asibiti, ko kamfen na kansila, ko kamfen na ciyaman, ko na shugaban ƙasa, ba lungun da ban sani ba. Amma yanzu zuwa Kwankwaso ma in ba zaɓen nan ba wahala take. Musamman ma yanzu shekara ta uku da rabi fa, mutane sun ce ba su yarda zo Kano ba, saboda su ne masu Kano. Kuma saboda na san wannan sakamakon zai zo, na haƙura, na san wancan ɗin shine daidai, in janye jikina. Na janye shekara uku da rabi ba ka ma zo Kano ba, ballantana ka je Madobi Local Government ko Kwankwaso. Akwai mutane wanda suke a ƙasa yanzu ya kamata su yi siyasar Madobi, su yi ta Wudil, su yi ta Sumaila, su yi ta Municipal, su waye, wanda suke na baya. Amma na so in gaya maka, kowannen sakamako da ka gani duk ƙarya ce. Wannan sakamako na Madobi Local Government, kamar yadda ke na, ai duk tafiya suka yi. Muna da wata ƙaramar wata ward da ake cewa da ta Cinkoso. Ƙaramar ward ce, duk garin ka je ka zaɓi nan, ka ce ka zuba musu, ka ce kowa ya zo ya zaɓi mutum, ba za su fito maka da ƙuri'a 500 ba. Amma sama da ƙuri'a 2,000 suka gaya min an fito daga wannan gurin. Saboda ɗan takarar State Assembly a nake da irin wa'annan abubuwa yamma can da mu inda muke daga gabar a Madobi. Duk wannan ne aka zo aka yi, amma ba zaɓe aka yi nan tsakani da Allah ba. Saboda haka ina son in gaya maka, shi sa nake son wata rana Allah ya sa na samu lokaci in koma ko in kansila ko wani abu a Madobi Local Government, in ga wanda zai shigo.
To me ya haɗa ka da kansila kuma?
Kansila?
In taimakawa wannan Kwankwason da Madobi. In na samu lokaci na ƙasa yanzu ba da muke ƙasar da yanzu fa ni na kai matsayin zancen Enugu ake yi, zancen jihar Anambra, zancen Sokoto, zancen kaza. Ana yi nisa da Madobi Local Government. Ita kanta ma Kanan. Allah ne ya kawo soyayya mai yawa tsakaninmu da al'ummar jihar Kano. Amma kuma ina da buƙatar a kowane guri a sa ido. Ita siyasa haka take. Kamar inda na gaya maka ba Madobi Local Government ba, duk local governments ɗin nan 44 ba inda zaɓe tsakani da Allah, free and fair election, in ji Bature, da Kwankwasiya za ta faɗi. Babu shi. Duk inda gani sai dai a murɗe.
Amma ya wancan zargin da suke na cikin birni?
Ai duk wannan a cikin birni ba za ka iya, ai cikin birni mutane wayayyu ne. Ai ba yadda za ka je ka yi musu tilas. Ai shine ya sa ma muka samu ɗin mu da ba mu da gata na hukuma da take hannunmu. Ai su suke da hukuma. Chairman na local government da kansiloli fa suna nan. Appointed, appointed, duk wani wanda ka taɓa na ce ina ko wani sai ya ce an bashi SA ne, PA ne, yanzu ana bashi 30,000 saboda halin da ake ciki ba zai iya zuwa gunka ba. Duka kuma mutanenmu ne, ba wai suna tare da su ne tsakaninsu da Allah ba. Yanzu na gaya maka sama da 50% na wanda suke gwamnati zan iya rantse maka ba sa tare da wannan gwamnati. Na farko an zalunci al'umma. Mutane sun sha wahala. Ko yau na ji wani ya bar aiki. Kuma haka suke waɗansu ma muna gaya musu kar ku bar aiki, ko dai ku je ku karɓi kuɗin aiki ku kwanta, ko kuma shikenan ku san dai wani hanya da za ku yi. Wannan 30 30 ɗin ragowar na kowa saura wata 2 yanzu 60,000 kenan ku karɓa, za a rage muku wani abu kwa ci cefane da su. So wanda suke cikin wannan gwamnati su kansu sun san babu gaskiya. Kuma kai ne kana cikin gwamnati, matarka ba ta yarda da kai ba, 'ya'yanka suna yin Kwankwasiya, unguwarku ba wannan tsarin suke ba. Duk abin da ake ciki a halin yanzu, duk gidan da ka je ina gaya maka in dai gida ya isa gida a wannan Kanan tamu sai ka samu ɗan Kwankwasiya a ciki. Ko ba wani abin da ake ba su wani magana ce ta kawai tsari na gaskiya. Yanzu kowa so yake ci gaba. Wannan talaucin ya ishi mutane musamman mata. Tsarin da muka kawo mata su haihu a kyauta yanzu kaga an ruguje shi. Tsarin da zaka je musamman harkar karatun nan da muke daraja, saboda mu tsarin mu harka ce ta ilimi. Saboda ilimin nan shine komai. Mu ɗin nan da muke zaune a gidan nan a wannan guri da muke yi, in ba dan mu ilimin mu zai kawo mu. Ai wannan area da ta Baturai ce ko? Sai ka zama Bature zaka shigo cikin nan. Sai ka zama wani babban mutum zaka shigo nan. Ta ina zaka zama babban mutum a zamani tun wancan, ballantana kuma yanzu kai kana baka da ilimi. Yaran mu gabaki ɗaya ga halin da suke ciki.
To, distinguish, a daidai wannan gaba, duba da yanayin ka riƙe mukamai daban-daban daga matakin ƙasa da zuwa jiha, Allah ya baka tarin magoya baya da ɗaukaka. Ko akwai wani darasi da zaka bayyana al'umma da zai zama musu madubi?
To ai darasan da yawa, amma dai in darasi kake nema, na farko duk abin da kake yi musamman mu a ɓangaren siyasa, kar ka ɗauka abin da Bature yake cewa politics is a dirty game, kar ka yarda da wannan, ni ban yarda da shi ba. Wannan siyasar inda ka san limanci a masallaci haka na ɗauke shi. In ka kawo min ba daidai ba zan gaya maka wannan ba daidai ba ne. In ka kawo min daidai zan ce da kai wannan abu daidai ne. In zan iya yi maka zan ce zan yi maka. In ba zan iya yi maka ba zan ce ka yi haƙuri. In ka matsanta in ce ka bari zan duba.
Me sirrin?
Shi ne nake gaya maka wannan shine tsarin da mutum zai zauna lafiya. Idan ka ce za ka bi wato zalunci da ƙarairayi da yaudara, wasu za su iya samun sa'a ɗaya, biyu, uku. Amma a ƙarshe abin sai ya zo ya ruguje ya lalace. Sai ka zama ka gama ɗin ba ka da wani amfani. Mutane ma sun gane an koma waje ɗaya za a rinƙa faɗa halinka. Mu tsarinmu da yake na gaskiya ne, ai kaga kamar abu ne wanda yake kamar matattakalar bene ne, sama yake. Sama yake yi. In ka ɗauki 99 yanzu shekara 20 da nawa. 99 kawai. Kaga lokaci ne wanda yake nan kusa, balle za ka koma tun lokacin muna majalisa 91, 92. Dogon lokaci ne inda tsarin nan ba gaskiya a ciki. Da yanzu kuma matasa da kuka taso an ce ku zo ba za ku zo ba domin kakanninku da iyaye da abokai sun gaya muku cewar ƙarya ce. Amma yanzu yaro za ka gani ɗan ƙanƙane Ya ci ado, ya ci ado na Kwankwasiya, shi ma ya yarda bisa ga abubuwan da yake ji da fahimtarsa na Kwankwasiya. Kaga wannan projection ne ya nuna cewa nan da shekaru masu yawa wannan yara ne suna nan da ransu da lafiyarsu, suna cikin wannan tsari na. To kuma shi yasa muke jajircewa, muke ƙoƙarin wannan gini da aka yi shekara da shekaru, ba mu yadda an rusa shi ba. Wannan gwamnati ta zo layin ta gabaki ɗaya ta rusa tsarin Kwankwasiya ne ko tsarin ci gaba a jihar Kano.
Idan na ɗan mai da kai baya kaɗan, duba da yanayin lamba biyunka wanda shine lamba ɗaya yanzu, kafin a ce an fitar da shi a matsayin ɗan takara a wancan lokacin an ga ana ta jayayya da kai. Ko akwai wani abu da za ka iya nuna al'umma na wannan?
Wannan ai an wuce wannan. A yanzu inda ake dai, ko ni ne na ce ko wani ne ya ce ko waye dai ya yi gwamna ko yana yin gwamna, kuma wannan ba mu ɗauke shi a matsayin zaɓensa ba. Wannan zaɓen Kwankwasiya ne. Wannan zaɓen ne in ya ci, da Allah ya sa ya ci, to sai ya ƙirga ɗaya kenan. Ai yanzu mu tafiya muke group ne ga baki ɗaya, kowa ya kawo gudunmawa al'umma na jihar Kano, a zo a zaɓi wani da kyakkyawan zaton cewa zai yi tsari. Tun kafin mutane ba su gane tsarin ba, har aka zo aka ba da sample, ga fa abin da muke yi, muke son za a yi. Abin da muka yi shekara 8 nan duk sample ne na mutane su ga me muke nufi da tsarin Kwankwasiya. Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, abin da yake ta faɗa kenan: a tausaya wa mata, a tausaya wa yara ƙanana, a tausaya wa mabukata, a yi kaza, a yi kaza. Allah bai bashi ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ba a ce ya kawo sample. Duk magana da ya yi ne da abubuwan da ya rubuta. Mu mun samu dama mun sa sample a ƙasa. Duk wani gwamna da zai zo ya saki layi to yana da matsala. In ma mun ce ya yi mutane, saboda in kai shekara 4 yanzu wannan gwamnan ba zan baka labarinsa ba, kana da ra'ayinka, amma 2015 sai in gaya maka shi. Muna zaton wannan in yayi zai yi kaza, zai yi kaza, zai bulayi. Ni ma na zaci wannan gwamna a zuciyata zai dan subul santsi nan da santsi can, ya dan kauce can, ya dan kauce can, amma ban taba zaton zai fito gaba da gaba iyaki jama'ar jihar Kano. Duk wani abin da yake na alheri ba zai yarda ba. Alheri shine irin su harkar ilimin nan, harkar lafiya, harkar hanyoyin abubuwa na alheri, harkar noma da sauransu. Baya nan. Ina yake? Sai da ganuwa. Wannan katanga da mutanenmu suka yi shekara, kakanninmu suka yi shekara ɗarurruka, sai da masallatai, misali irin na idi ɗin nan da aka yi tun kakannin kakanninmu da suka yi, tun gurin yana gonaki, in ka fito nan ba kowa, suka sara saboda gaba suke hange ba ran wannan lokacin ba. Yanzu an zo duka gabaki ɗaya an sa katafila an share guri, ana ta gine-gine a kan cikin wannan asibiti. Makarantunmu, filayen wasannin yara, filayen gadin gadin da masu hankali gwamnoni suka sa aka dasa bishiyoyi aka kewaye guri don bayan Allah wanda suke cikin birnin nan ba su da gurin za su zauna gindin bishiya, babu ma bishiyar, su fito su zauna a gurin su sha iska. Duk irin waɗannan abubuwa da ba a so. Makarantun nan an basu sun lalace, abinci an daina ba yara, kuɗin makaranta an zo an zabga shi, haraji kowa hararsa ake yi, komai ramaka so ake sai an daɗa sa sirinji an tsotse ka. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sakin layi akan tsarin Kwankwasiya. Ko mun ce ko ba mu ce ba, an ɓata wa mutane, kuma ba za su yi ba, ba za su goyi bayansu a ci gaba da wannan tsari da ake ba a jihar Kano.
To,
To ma saurare, hira ta musamman kenan ake saurara tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaron ƙasar nan, kuma sanatan Kano ta Tsakiya. Kamar yadda aka ji daga farko, akwai wakilcin Bishin Rediyo da Abubakar Isa ɗan da kuke wakilta, akwai Refawa wanda Mukutar Adam Ali Tukura yake wakilta, sai kuma Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai daga Guarantee Rediyo, sai kuma ni Shehu Bala Kabara daga Arewa Rediyo. Masu saurare, tsawon sa'a guda kenan muna tattauna da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda kuma a daidai wannan lokaci za mu ɗan tsahirta domin tafiya hutu na minti 5, domin mu baiwa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dama ya ɗan sha ruwa, kana daga bisani kuma a koma.